Kwanan nan da kuka ga Najeriya, wani yaro bawan Allah mai yawan sauraron karatu da kuma yaɗa karatunmu yana ta neman a ce ya samu ya ganni, sai zo ya same ni. Yana zuwa sai ya faɗi ya sujada a ƙasa, ya riƙe da yayi ta kuka, yayi ta kuka. Bayan ya sujudu shukur, ya ce shi dama abin da yake nema shine a rayuwarsa Allah ya sa ya haɗu da ni. Sakamakon karatuttuka na Allah ya canza masa rayuwa kwata-kwata. Yanzu ya zama mutumin kirki, ya zama mai sauraron karatu, mai son addini, mai son aikin alkhairi. Sai ce abin da ya faru da shi shine tasirin ayar "Amman yujibul mudarra idza da'a". Nace, me ya faru da kai? Yana tare da wansa ne. Sai ya fara bada labarin, ya ce wansa ya karasa me ya faru. Ya ce mu ya tafi Saudi Arabia ne yin aiki, sai ubangidansa sai buga masa waya, sai ce mishi, ko ka ban riyal 600 ko ka bar ƙasar nan. Shi kuma bai da su, bai da kuma halin su. Ya ce ai ban da su. Ya ce to ai ko ka kawo mu riyal 600 ko ka fita a ƙasar nan. To kuma ya tabbatar da cewa zai iya, in ya rubuta report a kansa za a fitar da shi. Shi kuma ya zo kenan neman sana'a, kuma yan watanni ya bai fara samun wani kuɗi da zai iya bashi ba. Sai tambayi abokansa ko akwai wanda yake da kuɗi ya taimaka mun, suka ce ba su da kuɗi. Ya kira wani da suke tare da shi a lokaci, ya ce shi ma bai da shi. Ya ce sai ya tuno da wannan karatu. Ya ce sai ya tashi, sai ya je alwala, sai ya rufe ƙofa, ya bar abokansa a falo, sai ya je cikin ɗaki a cikin duhu. Ya ce kawai sai ya fara nafila. Shi yana yin sujada sai fara karanta ayar. Kawai shi tunda yanzu ya shiga matsi ba yadda ya iya sai Allah. Ya ce mun, wallahi malam, kar ka ɗauka tatsuniya nake ma, ina cikin sujada sai na ji kuɗi ya faɗi a kaina. Ya ce sai na tashi, ban ƙarisa sallar ba. Sai na ɗauka. Ya ce sai na ga riyal 800, riyal 500 da riyal 200 da riyal 100. Ya ce sai na ɗauka na fita, wayannan ba san me yake faruwa ba. Kawai sai na fita, sai na kira yayana, sai na ce kaga abin mamaki, na je ina sallah ina karanta aya sai ga kuɗi. Ya ce sai ya ce in ga kuɗin, ya ɗauka. Shi ya daɗe a Saudi Arabia. Ya ce to ai wannan kuɗin ni ban ma san wannan kuɗin ba, cikin daɗaɗɗun kuɗaɗe ne irin wanda aka canza, saboda Saudi Arabia suna yawan canza kuɗi, amma ko an canza to tsohon yana aiki. So a Saudi Arabia ba a cancelling ɗin aiki da kuɗi. Don haka sai suka ɗauka suka kai shago ko za a karɓa. Suna karɓa, suna kaiwa, sai ya karɓa shi a wannan ai kuɗin duk sai suka tattara. Ya ce suka canza kuɗin, suka ga kuɗi zai karɓo. Ya kira wancan mutum, mutum ya ce masa ka bari kawai, na riga na samu kuɗin. Ya ce sai ya kashe kuɗinsa. Na ce to ai kai ne waliyin inda haka ne. Saboda ko ni ban taɓa karanta ayan akan neman kuɗi ba, ban ɗauka akan kuɗi ma tana aiki ba. To kun ji yanzu masu neman kuɗi. Wannan shi na baku misali guda ɗaya ne. Na rantse da Allah ban san adadin abin mamaki da mutane suka rinka gaya akan kansu ba. Wanda zan iya tunawa cikin wanda ya fi ban mamaki shine wanda kidnappers suka tsare su akan hanya. Ya ce shi yana zaune akan sirdi a gaban mota, fasinjoji dukkan su aka sa kowa fito, shi yana zaune yana ta karanta wannan aya. Aka gama operation, aka kwakwashi mutane, shi ba wanda ya gan shi. Shi ma haka ya kira ne yake gaya mu. Wannan duka kaɗan ne daga cikin abin mamaki akan ayoyin Alƙur'ani. Mutum ne ya fito yana tafiya a cikin daji, sai ɗan fashi ɗan ta'adda sai tsare shi, sai ce da shi ai duk wanda ya zo nan shi kenan ya kawo kansa ne. Sai ce to ai ga jaki na, ga kuma kaya na, ka ɗauka mana. Ya ce a'a, ai ba wanda yake wuce nan, dole ka mutu kuma ɗauki kaya. Ya ce dai akwai abin da kake so ne ka faɗa a yi maka kafin ka mutu, amma mutuwa kan dole ka mutu don ba a wuce nan. Sai ce to ka bani dama in yi nafila raka'a biyu. Sai ce yi sallar ka gama in kashe ka. Sai kuma gefe yana jiran sa saboda ba gudu. Ya tashi yana sallah, tsananin tsoro da firgici ya sa ya kasa karanta komi da ya kabbara. To ka gama ka yi sallama a kashe ka, me za ka karanta? Don haka ya yi haka kawai sai ya kasa karanta komi, ko Fatiha ma ya manta. Kawai sai ya ji iya abin da ya zo a bakinsa shine wannan ayar: "Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun." Ku tambaye su wane ne ke tserar da wanda ke cikin matsi da tsanani da takuri kuma ya shiga cikin halin kakanikayi, waye ke iya amsa masa addu'arsa kuma ya fitar da shi a cikin tsananin, kuma ya cire masa damuwa da bakin cikinsa, kuma har ya iya sa ya zama cikin mamaya a bayan ƙasa? Akwai wani Allah banda Allah? Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne kuke karɓar wa'azi. Yace yana cikin karanta wannan aya kawai shi Sai ga wani akan doki ya zo a sukwane daga from nowhere da takobinsa a zare, yana zuwa kawai ba abin da ya kawai sai fille kan wannan mutum. Shi wancan mutum, shi kuma wannan yana tsaye kawai, sai ga kan wancan ya faɗi a ƙasa. Shi kuma wannan sai ce, "Kai kuma fa wane ne, bawan Allah?" Sai ce, "Ɗan aiken Allah ne, sakamakon ayar da ka karanta. Na gama aiki na, sai an jima." Ya juya ya tafi. Saboda haka irin wannan abin mamakin ba zai gushe ba, yana ci gaba da faruwa gwargwadon ƙarfin imanin ka da Alƙur'ani, gwargwadon tsarkin zuciyarka, gwargwadon abin mamakin da Allah zai maka. Daga lokacin da na bada labari akan wannan ayar da tasirinta a kaina, ni ban san adadin mutane da suka kira da suke gaya min abin mamakin da wannan ayar ta yi musu ba. Wallahi wani ma ni kaina ma idan na ji sai in ce, "Ikon Allah, ashe ni ma ban san komai ba akan wannan ayar, ashe ni ma ban fahimci komai ba tukunna, sai yanzu ne nake ji abin mamaki na tasirin wannan ayar a wurin mutane." Kuma wallahi in dai ka yarda da Alkur'ani, ko baka haddace waɗannan ba, duk ayar da ka karanta za ta maka. Ina fata ku fahimta. Kar ka ɗauka wai dole sai aya kaza, ai ban haddace ba. Kawai wa idza qara'ta alquran, haka Allah ya ce, ko ina ka karanta Alqur'ani, ko alhamdulillahi rabbil alamin kai dai, yaƙinin cikin zuciyarka shine yake alaka da Ubangiji, ba wai kalmomin kaɗai ba. Kuna fahimta? Kana yi kana isar da sako kamar ga ka gaban Ubangiji kana gaya masa. To kuma wallahi Allah bai taɓa yin abun kunya ba, kuma ba zai yi akan ka ba. Allah bai taɓa gaza ba, kuma ba zai gaza akan ka ba. Saboda haka shi Allah madaukakin sarki yana nan yana jira ka kira, kuma Allah zai amsa. Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu. Kuma muka sanya a tsakaninka, muka sanya ga waɗannan kafirai ɗin, muka doɗe zukatansu, muka sanya waɗansu marufai suka rurrufe zukatan, shi yasa ba sa fahimtar Qur'ani. Wannan yana nuna mana yadda Alƙur'ani yake amfani wa wasu, yake kuma zama ɓata ga wasu. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Yadda Qur'ani yake ta faɗan tasirinsa da amfaninsa gare kan nan, waɗansu kuma Allah ya sanya shamaki, Qur'ani ba zai taɓa musu amfani ba. Su ne waɗanda in ya shiga damuwa shi ba zai taɓa ta Alƙur'ani ya masa ba, sai dai ya je wajen boka. Yanzu wannan arhar don Allah za ka yi nawa za ka biya? Kana buƙatar ka kira sunan wani? Allah kaɗai ka karanta ayarsa ya gama maka komi. Amma wani saboda Allah ya sanya shamaki, wallahi sai ya je boka ya ci kuɗinsa, kuma sai an yaudare shi akan yana neman abin da bai kai waɗannan ma matsala ba, amma shi yana zuwa can ya je ya ɓata saboda Allah bai ga damar ya amfana da Qur'ani ba. Shine
Na ya iya yafewa domin a dakatar da wannan abin da yake faruwa. Shi tarihi, babu hanyar gyara tarihi kamar yafewa. Shi yasa muke ganin masu kira zuwa ga masu wannan magana, Hausawa, Hausawa ɗin nan suna ta abubuwa, Fulani sun masu kaza, sun masu kaza, Fulani. To duk mun ji an yi, me ya kamata a yi yanzu? Fulani su zo su layi kuna yayyanka su saboda sun maku a baya, misali, in ma haka ne a babin alfardul jadali, me za a yi yanzu? Iyakan abin da za a yi, to mun yi kuskure a inda muka yi kuskure. Kuma dama Shehu Usman Dan Fodiyo ba wai daular tasa kaɗai ba, shi kanshi ba ma'asumi ba ne, shi kanshi ba ma'asumi ba ne. Ijtihadi zai yi, dole zai dace a wani waje, zai kuskure a wani waje, ba ma'asumi ba ne. Ba wanda ya masa da'awan isma, dan ba wanda kaji ya ce masa annabi. Saboda inda ya dace Allah ya bada lada, inda ya kuskure muna fatan Allah ya sa kyawawan ayyukan su kawar da munana, innal hasanati yudhibna sayyi'at. Sannan kuma mu zo tare mu ce to a yafe wa juna, a gina rayuwa tare yanzu sabuwa. Ba shi kenan ba? Me ake nema fiye da wannan? Amma wannan abin da ake yi muna ganin shi kaman wasa. Mu Hausawa ne, Fulani sun mana kaza, Fulani makiyanmu, Fulani makiyanmu, kaza kaza. Wallahi in muka ci gaba da barin wannan wutan tana ruruwa, babu kokonto aƙibar tana da muni, aƙibar tana da muni. Abin da zai biyo bayan a ƙarshe Ba mamaki muninsa abin da ya faru a Rwanda na Hutu da Tutsi ya zama wasa. Lura da spirit ɗin na al'umman Fulanin da Hausawan da yanayin cakuɗin da makamantan waɗannan. So da haka wannan abin yana cikin abin da shi ma ya wajaba a zo a zauna, in ma ana son a yi conferences ne, a zo a yi bitan takardu, ina aka yi kuskure, ina aka yi daidai. Bayan dai an gama ce to inda aka yi kuskure Allah ya yafe, inda aka yi daidai kuma Allah ya bada lada, a rungumi juna a ci gaba da aiki. Addinin Musulunci babu wani bond mai ƙarfi a wajen musulmi da ya wuce al-Islam. Kuma ba wanda yake wa da'awan isma. Duk wani kira da sunan ƙabilanci, to sunanta a wajen manzon Allah wawwarar kira, wawwarar kira. Innaha muntina, da'uha fa innaha muntina, ku barta tana wari. La ilaha illallah. Kun gane ma'anan abin? Wilaya, kusanci da Allah in yi ƙarfi yana jin wari da ƙanshin biyayya da sabo. Idan bawan Allah ya ɗaukaka ya kusanci Allah, yana jin ƙanshin biyayya ga Allah, ƙanshi na hanci, yana jin warin sabo ga Allah. Ko? Gwargwadon kuma girman sabon gwargwadon warin. Ko? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da uha fa innaha muntina. Saboda ba ta da amfani, ba ta da amfani. Kuma abin dariya da ke cikin wannan, abin dariya. Duk maganar sai a ce maka Shehu Usman, Fulani sun zo sun yaƙi Hausawa, kuma alhali Hausawan suna da musuluncinsu, suna na musulmi, amma masu promoting wannan da'awan kuma ba musulman bane a cikin Hausawa. To wannan wani irin contradiction ne? Me kuke so ku faɗi? Saboda haka yan uwa, abin da nake so mu gane, babu hanyar fuskantar gaba mai kyau kamar yafewa juna. Yafewa juna ita ce kaɗai hanyar da za a fuskanci gaba mai kyau, a sami gaba gobe nagartacciya. Amma matukan za a ci gaba da irin wannan abin da ake yi, su kuma wannan Fulanin daji da suke abubuwan da suke yi, wato mutane ne waɗanda a imani ba shi da waje a cikin zuciyarsu. Imani ba shi da waje a cikin zuciyarsu. Ko ya suka yi da'awan intisabi zuwa ga musulunci, intisabin halshe. Saboda bai da alaka da addini kwata-kwata, ba ya da alaka da ƙiyam. Shi ina yawan faɗin wannan. Allah ya ba mu ikon ganewa. Shi gaskiya duk inda yake shine musulunci. Adalci duk inda yake shine musulunci. Kyautatawa duk inda yake shine musulunci. Akasin waɗannan duk inda aka same su shine maguzanci, shine arnanci. Saboda haka dan wai mutum ya shiga masallaci ya sallah ko ya ce Allahu Akbar, amma ya zalunci, ya ƙi kyautatawa, ya ƙi gaskiya, to wannan musulmin bakin. Allah ya ganar da mu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.